Waɗannan abubuwan da al'umma za ta iya shiga cikin rintsi sanadiyarsu, to sai Allah ya kaddara annabi da matansa hakan ta faru dan a samu me mafita. Yanzu in kai ka tafi da matarka jinin al'ada ta zo mata, sai ka karanta wannan hadisin, shine waraka. To yan Kala Kato ku su kuma me kuke cewa ku? Yanzu idan ɗan Kala Kato ya tafi da matarsa aikin haji, ko ƴar Kala Kato mace ta je aikin haji sai jinin al'ada ya zo mata, haka za ta shiga Ka'aba ta yi ɗawafi? Ina mas'alar take a Ƙur'ani? Babu, sai a cikin hadisan annabi fashin baƙin yadda ake ɗawafin. Ƙur'ani dai ya ce a yi, amma hadisi shi yake fashin baƙin yadda ake yi. Ƙur'ani ya ce a yi ɗawafi, wal yaɗawafu bil baitil atiq, amma sunna ita ta nuna daga ina ake fara ɗawafin, yaya ake sa Ka'aba. Yanzu idan ka ce kawai ɗawafi Ƙur'ani ya ce a yi, da haka kowa ya je gaban kansa, to wani zai fara da hagu, wani ya fara da dama, wani kaga yana yo nan, wani yana can, ana gwabso, wanda kuma zaka ga ba haka ake ba. Har su ƴan kalakata in suka je suna shiga cikin mutane ne a kewaya tare, ba za ka taɓa ganin wasu sun taho nan wasu sun taho an yi taho mu gama ba, ba a yi. Ashe wannan ya nuna akwai ta inda ake farawa, akwai ɓangaren da ake sa Ka'aba. To waye koyar da wannan? Sunna. Babu wannan bayanin a Qur'ani. Shi Qur'ani cewa kawai aje ayi dawafi, amma manzo Allah shi zai koya maka ga yadda za a yi dawafin, ga rukunin dawafin, ga sharuɗan dawafin, ga adadin dawafin, ga abin da in an yi dawafin yayi, in an yi dawafin bai ba. An gane ko? To da haka wannan shine hadisai. Dole uwan naki, ko an ce ba a yin su a Najeriya, in an je can kuma sai an yi me? Wato yana daga cikin taimakon da Allah ya yi wa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka gama zaginta a ƙauyen ku, amma ka tafi Makka ka haɗu da ita. Ka zagi wahabiyawa a garinku, ka tafi ka bi su sallah. Ka zagi wahabiyawa a garinku, kuma dole su za su yi maka kuɗi ba Arfa. Duk shehun taka shehun ka in ya je mamu ne shi, bai isa ba a ce ya zo ka ce ba ka bin sunna, ba ruwanka da hadisai, to sai dai ba za ka je Makka ba. Amma billahi lazi da ka sauka a Jidda hadisai sun fara juya ka, ko kana so ko ba ka so. Da ka ce labbaika Allahumma labbaika, shikenan an gamu, an zo wajen. To ko wannan ahli sunna sai su gode wa Allah. Ruwan Jakara ne, in ba a sha abin ni ba a sha ina, a sha a ƙauye. To da ka daina na Safiya sai ta yi jinin al'ada bayan ta yi ɗawaful ifada. Aisha take ba da labari abin da wannan yake ba nunawa, mata ijunansu, idan mutum yana da mace sama da ɗaya, mata ijunansu suna sanin wance tana al'ada, wance ba ta yi. An gane ko? To sannan kuma wannan yana nuna maka irin yadda matan Annabi sallallahu alaihi wasallam suke da fahimtar juna, irin dai zamantakewar iyayenmu ta da, ba na yanzu ba galibi. Na yanzu kam sai ka samu tsayayyen namiji zaka samu matansa suna da irin wannan kyakkyawar alaƙar da kyakkyawar fahimtar juna, saboda yanzu mazan sun zama mazare ba mazaje ba. Mata sun samu sake, a raba musu gida, a raba musu gari, amma su hana maza zaman lafiya. Amma a da iyayenmu da kakanninmu mun tashi mun gansu gida ɗaya, ban ɗaki ɗaya, kicin ɗaya, falo ɗaya, kuma suna zumunci, zamansu suke lif. Amma yanzu saboda tsabar samun sake, wata matar sai ka samu a Legas take, wata tana Kano, amma wai faɗan kishi ake, bata taɓa ganin ta ba fa. Ba maganar ta jira ta yi mata laifi bare ai faɗan, neman faɗan ake ba laifi. Sai ka ga mace ta zo wa mijinta, wai gashi kishiyarta ta yi mata da magana, wai ta status ta gani. Shi kuma saboda lusari ne yana ba ta haƙuri. Ke kuma saboda baki da hankali, da kuɗin ki kin saiwa kanki tashin hankali, ki sa data ki, ki sai waya, kuma ki sayo kanki fitina. Annan ina wayo a rayuwa? Ai ba a nemi zaman lafiya ba. Da Allah maza ku zama mazaje. Fa arada an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama minha ma yuridu ar-rajulu min ahlihi. Aisha tace sai annabi ya nema na abin da namiji yake nema a wajen iyalansa, ma'ana ya nemi ya sadu da Nana Safiya. Aisha ta ce fa qultu ya Rasulallah innaha ha'id, sai na ce ya ma'aikin Allah, Safiya fa jinin al'ada take. Ma'ana Aisha ta fahimta ko shi annabin ya gaya mata, wanda wannan ma yana nuna ba laifi yin haka. Dan mai gida zai shiga ɗakin wata daga cikin matansa, in ya cika mai gida zai gaya waccan ma na tafi gidan amarya. Amma in bai cika mai gida ba ne har tsoro yake ji.
Ina tsoro a halal? Eh, gabansa yana faɗuwa yana tsoro. Na wallahi da aka yi maza abadan. Ai ko mai biyin sai jarumi, sai namiji. To haka dai ka lura fa, Aisha tana ba da labari, Annabi sallallahu alaihi wasallama idan yayi sabon aure, in yayi sabon aure da safe bayan ya kwana a ɗakin amarya, zai zo ya kewaye ɗakin duk sauran matan, duk gaisuwar da suke masa iri ɗaya ne. To ya amarya, ya ka samu iyalinka, kaifa wajatta ahlaka? Amma yanzu ka kwana gidan amarya, uwar gida ta zumburi baki ta ce na ban mata ma kwanakin duk ka tafi. Kai tafiya ka wallahi, ka tafi kar ka gawo. Ha? Ba ita ta ce ba? Kuma sai ka tafi sai to ai ni ba a ba. Ai namiji ba a ce masa eh, ba a ce masa a'a. Namiji kenan. Fakala da kuma wato zaka sha mamaki. Har mata, kaga mata su suke wasa da hankalin wasu maza ko? Amma su kansu sun san namiji suke so. Duk ka gama biye matan kana rarrashinta kana kaza, wallahi kuma dariya take ma, ba namiji ba ne. Ai namijin gaske eh eh a a a a. Haka ita kansa ta san wannan namiji ne, ba a yi masa wargi. Wannan shine namiji. Amma me yake ba da wannan? Ba fa wai aske gemu bar a bar gashin baki yake ba da wannan ba. A'a, kar ka ɗauka wannan. In za ka shigo gida ka ki sallama, ka daki ƙofar gida garam, gashi nan gashi nan, ba ne yake ba da wannan girman ba. Kar ka zalunce su, kai musu adalci, ka kula da haƙƙinsu. To a nan ne duk wanda ya tsallaka layi to sai a hukunta shi, sai a ladabtar da shi. To wannan shi yake ba da girma. Ba ma yadda za a yi kai ka ba Allah, Allah ya bari a wulaƙanta ka, baya haka, ba alƙawarin Allah ba ne. Duk uban da ya sauke nauyin ƴaƴansa wallahi sai sun bi shi. Duk mijin da ya sauke nauyin matansa wallahi sai sun bi shi. Duk shugaban da ya sauke nauyin talakawansa wallahi sai sun bi shi. Saboda ka'idar haka take, ka bi Allah, Allah ya sa a bi ka. Amma ka saba wa Allah, wallahi ba zai bari a bi ka ba. Kai ma na ƙasa da kai ba zai girmama ka ba. Allah ya sa mu dace. Da haka Nana Aisha ta ce, faƙultu ya Rasulallah, sai na ce ya ma'aikin Allah, inna ha ha'idun, ita fa Safiya tana al'ada. Faƙala, sai annabi ya ce, a habisatuna hiya, kenan yanzu tsayar da mu za ta yi. Domin in dai shi a tunanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ba ta yi ɗawaful ifada ba, to in ko ba ta yi ɗawaful ifada ba, kaga ba za a ban Makka ba. Dole ne sai an jira ta yi tsarki, ta je ta yi ɗawaful ifada. Da haka sai annabi ya ce da Aisha, kenan yanzu za ta tsayar da mu. Faƙalu, sai duka matan suka haɗa baki suka ce, ya Rasulallah, innaha qad afadat yawman nahari, ya bakin Allah, ai ta yi ɗawaful ifadan ta tun ranar babbar sallah. Ƙala, sai annabi ya ce, ukhruju, to ku taho mu tafi. To daga nan ne malamai suka ce shi ɗawaful wada'i ba dole ba ne, domin annabi a nan bai ce a jira Safiya sai ta yi tsarki ta yi ɗawaful wada'i ba. Da aka ga mai aikin haji ɗawaful wada'i ba wajibi ba ne ba. Amma dai ga wanda musamman malamai sukan ce ga mai uzuri, mai haila kenan. Amma ga wanda bai da uzuri kamar mai haila, to wannan suna cewa wajibi ne sai yayi. An gane ko? To sannan kuma ɗauke shi ga mai haila ya nuna baya cikin aikin haji, domin da yana cikin aikin haji dole ne, to da dole mai haila sai ta yi kamar ɗawaful ifada. An gane ko? Wa fi lafazin, a wani lafazin, qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallama da aka ce masa Safiya fa jinin al'ada take, sai ya ce aqra halqa. Kalmar aqra halqa ana iya cewa aqran halqan, kuma akan ce aqra halqa. Me ake nufi da aqra halqa? Shine Sheikh Bassam ya ce aqra halqa bi fathil awwal minhuma, harafin farko na kalmar aqra ainun ne, fataha ake masa. Harafin farko na kalmar halqa ha'un ce, fataha ake mata. To shi kuma wasu kunu Thani, da harafi na biyun shi kuma ɗauri ake masa. Kaga a aqra harafi na biyu kafin ne, sai kai masa me? Ɗauri, aqra aqra. To a halqa kuma harafi na biyu shine me? Lamun, sai ka ce halqa. An gane ko? To sai ke cewa wal qasru bi ghairi tanwinin, akan ce aqra halqa babu tanwini. Haka za yarwihi al-aktharuna, haka mafi yawancin marwaita suka rawaito aqra halqa bi wazni gadba, a wazanin gadba.
Li'annahu ja'a al mu'annas, domin sifa ce ta mace, ala wazni fa'ala. Wal ma'ruf fil lugha, amma abin da aka fi sani a luga, duk da arwaya ba haka ba ne. Ku lura da kyau, sau da dama za a ce ga yadda Laraba suke faɗa, amma ga yadda annabi ya faɗa ya saba musu, to ya nuna gyara annabi ya yi musu. Manzo Allah har lugar yana gyara musu ita. Su Larabawa sun fi cewa aqran halqan, amma shi manzo Allah sai ce aqra halqa. Mafi yawancin marwaita haka suka rawaito. To wannan ya nuna a nan annabi ya musu gyara, ko kuma ba ya musu gyara ba, ya ƙare su da ilimi. In kuna faɗan wancan, to wannan ma a iya faɗa. Kamar yadda Qur'ani yakan yi irin wannan gyaran sau da dama, ga wata kalma da Larabawa suke faɗa, sai Allah maɗaukin sarki ya ce ku canja ku koma kaza. La taqulu ra'ina wa qulu zurna wasma'u. An gane ko? Yace mislu suqyan wa ru'yan, kamar suqyan ko saqyan da ra'ayan. Haka za qala Sibawaihi wa Abu Ubaid, haka Sibawaihi da Abu Ubaid suka faɗa. Sai ce wa ma'anahu, ma'anar ita kalmar aqra halqa din me take nufi? Addu'a'u alaiha bil aqri, kamar annabi ya mata addu'a ne na shaƙewar wuya. An gane ko? Wa huwa mislul jurhi fil jasadi, wanda ita kalmar aqaru kamar ciwo ne a jiki, amma shi kuma wannan a wuya. Waddu'a'u alaiha bi waj'il halqi aidan, to sannan annabi ya sake mata addu'a da ciwon makogwaro, domin halka daga alhalqu ne, halqu shine makogwaro, ma'ana shaƙaƙƙa maƙararra. To wannan kalmar kalma ce da Larabawa suna faɗarta amma ba sa nufin ma'anarta. Bari in mana misali yadda za mu fahimta. Duk mutumin da yake da kaka kuma ya rayu da ita, za ku ga akwai wani zagi da kakanni suke wa jika wajen wasa, ba zagi suke nufi ba, ɗan asaraki, ko ba haka ba? Shegiyan mata, shegen maza, ba zagi suke nufi ba, amma a al'ada ana faɗa. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mu sani balarabe ne, dan haka al'adun Larabawa annabi yana yin su, domin ba mustahili ba ne a haƙƙin annabi yayi al'adar garinsu, sai dai in Allah ne ya hana shi. Manzo Allah yana cin abincin da ya tashi ya ga a garinsu ana ci, wanda ba a ci kuma baya ci. An yanka damo a gabansa, ya ba da aron kwanansa, sahabbai suka dafa, suka yi masa bismillah bayan dafa, ya ce ba zan ci ba. Suka ce haramun ne mu ma mu zubar, ya ce a'a, a garinmu ba a ci, shi yasa na tashi ina kyankyaminsa. Yanzu da yawa daga cikin mu ba ma cin fara saboda ba mu tashi mun game ana ci ba, amma wasu zaka ga suna iya ci. To wannan fa shine abin da da yawa gidadawa yau a Kano suke soke hadisan manzo Allah da su. Sun ɗauka annabin ba Kano ne, saboda a haukar abin da muka gada na al'ada, ai an ce wai da maka ma a Kano za a yi ta, ba daga nan wai ake takutawa ba. Wai annabi ya zo da ya shimfiɗa da duma zai sallah, wai sai kare da karuwa suka wuce ta gabansa sai ya naɗe. Shi yasa zaka ji waɗansu abubuwan ana faɗar su hauka hauka, hankali hankali. Sai a ce musu annabi yayi, su su ce ya za annabi ya haka, saboda sun ɗauka annabin ba Kano ne. Yanzu annabi yana tafiya da matansa ko ina, amma mu a al'ada Hausa me ake cewa? Lalataccen mai gida ya raka mata anguwa, amma shi annabi duk inda zai je da matansa yake tafiya. To ya kamata mu fahimta lokacin da muke karatun addini, mu san me muke karantawa. So ake a wayan mana da kai, a koya mana addini, kuma a koya mana waye annabin. Da haka kar mu tsaya muna dagewa da cijewa akan al'adunmu, muna tilasta addini sai dai ya bi mu, muna canja nassosin shari'a, muna kalmaɗa su, muna mai da su al'adunmu. Ba haka ba ne, wannan kuskure ne. Wannan kuskure ne. Shi yasa da yawan abubuwa in aka faɗa wani shashasha sai ya ce maka ai ya za annabi ya haka. Shi fa ba magana ya inganta ko bai inganta ba. Duk malaman musulunci da suka fi iyayensa komai, daga wajensu ya koyi tsarki, ya koyi alwala, amma sai ya sa kafa ya shure. Shi a nan bai yadda da su ba. Ka yadda da su a tsarki? Sai ka bar musu hadisansu na tsarki su ma. Ka yadda da su a alwala? Ka bar musu hadisansu na alwala. Domin a nan kana tuhumar su da ba sa son annabi. In mutum baya son annabi, ka karɓi tsarkinsa da alwalarsa? Alqadi Iyad ya maka fatawa a san annabi, ya maka fatawa a alwala, ya maka fatawa a kaza, kuma sai ka ce a wani waje baka yadda da fassararsa ba, sai ka bar masa kayansa duka. Shi yasa yanzu dukkanin wani mara kunya da zai mana shiriri ta irin wannan, sai mu kawo masa maganganun Alqadi Iyad. In zaka zage mu, faro da shi, faro da shi. To amma a haukarsu an koya musu kowaye ba hujja ba fa, da molanka da hauka, kowaye ba su yarda da shi ba.
Saboda me? Ba hujja, ba wani aya, ba su yadda ba. To addini zai yi da haka? Ku kalli waɗannan abubuwan da ake faɗa, in a al'adarmu ne mu ba haka muke ba, musamman al'adarmu irin ta yanzu ta zamani. Don yanzu sai ka tara maza a cikinmu 100, 95 ba za su iya wannan da iyalansu ba. 95 ka tafi da matanka duka ku sauka masauki guda, ana irin wannan hirar ta zumunci, wancan ta san waccan tana al'ada, waccan ta san zaka tafi ɗakin wance, har ta ce maka al'ada fa take. Sai ka tara maza 95 cikin 100 ba za su iya wannan ba. To shikenan yanzu tunda mu ba ma iyawa sai mu ce ba daidai ba ne? Abin da ake so mu ma mu koma mu yi haka rayuwar take, shine daidai. Domin duk abin da annabi ya shine daidai, ko ya saba wa al'adar garinku. Domin al'adar garinku ita za ta sauka ta bi annabi, ba annabi ne zai sauko ya bi al'adar garinku ba. Wannan shine addini. Amma sai ka sha mamaki, wai yanzu mutane, kai da kake da nasosi da ruwaya, kawai wani da molanka da shirme da shashanci, wai shi zai zo ya ta shiririta yana hayaniya, kuma wai jahilai suna ta zage-zage, kuma wai sai a zura musu ido, kuma ba za a gaya musu gaskiya ba saboda ana tsoron su. Kai, Allah ya kiyaye. To da haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa mata wannan kalmomin ne saboda a al'ada ana faɗa amma ba a nufin ma'anarsu. Kamar yadda na sha kwatanta mana wannan al'ada ko ga al'umma mai yare ɗaya takan bambanta daga gari zuwa gari. Malam Abubakar Gumi yana alƙali, wani mutum ya kawo ƙara, ya ce wani ya masa ƙazafi, ya ce ya maka ƙazafi, ya ce maka me, ya ce ya ce mun shege, ya ce to in ba Kano ne ya banka ya ba zagin ka ba. Su Kanawa shege a wajen su yabo ne, amma a wajen Sakkwata ka ce ba Sakkwace shege to ƙazafi ne, kotu ce za ta raba ku. Amma mu yanzu sai a ce shegen malamin nan, ma'ana ƙwararre, shegiyar yarinyar nan kyakkyawa, shegiyar motar nan kyakkyawa. Haka mu a Kano shege ba zagi ba ce. To yanzu in ijunanmu ma muna da saɓanin al'ada irin wannan, to ina kuma an tsallaka wata al'umma, an tsallaka wani gari. Yanzu al'adar wankan jego Yarbawa suna yi, ba su ma san shi ba, balle Inyamurai. Amma Bahaushe shi a wajen sai wankan jego dole ne, in ba a yi ba ma mace lalacewa take. Amma sai kaga ingozi dumurmur, kuma ba wani ruwa da aka yafa mata. Haka al'adar gara, kowane Bahaushe ne ke gara? To dan Allah mu waye, mu daina zama gidadawa. Ga junan mu ma muna sabawa, ballanta na an ƙetara maliya. To shine sai ka ji wani yana cewa wai ranar lahira za a ɗau garan na na Fadima, kuma mahaukaci yadda za a ɗau garar, saboda ya ɗauka gara nationwide ce, al'ada ce ta duniya, ba al'adar duniya ba ce. Ko a ku iku iku ɗin wasu suna yi, wasu ba sa yi. Kuma wai menene gara? Gara fa taimako ne, a ɗan taimaki miji ya ɗan sha wahala, a aljanna za a ɗau garawa za a taimaka. To amma saboda tasirin al'ada ya yadda a ce za a ɗau garan na na Fadima, amma bai yadda annabi ya yi kaza ba, shi al'adar garinsu ne. Yanzu shi ya ƙaƙaba wa annabi da sahabbansa da matansa al'adar garinsu, amma su tasu ta garin ya.